Yan uwa masu kallo da bibiyan Africa TV 3 akwai na kuke faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sauda da mu a cikin shirinmu na baƙonmu na yau, inda har wayo muka sake gayyato muku a Sheikh Abdulrazak Malam Shu'aibu a cikin wannan shiri domin mu tattauna akan abin da ya shafi jigilar alhazai daga kasashenmu na Hausa zuwa ƙasa mai tsarki, tare da kula da walwalarsu da jin daɗinsu idan suka shiga ƙasa mai tsarki yayin da suke gudanar da ibadarsu ta aikin hajji. Haka zalika za mu duba batun kace na da ake ta fama da shi akan tashin farashin da wannan kuɗin aikin hajji ya yi a ƙasashenmu na Hausa idan muka kwatanta da shekarun baya da suka wuce, ka iya cewa ma abun kusan linkawa ya yi. Me yake kawo irin wannan tashin goron zabin? Sannan wa'anne hanyoyi ne za a bi a magance irin wannan tsada da aikin hajji yake yi domin mai ƙaramin ƙarfi ya samu ya ainihin sauke wannan falari mai daraja da kuma soyuwa a cikin zukatan mutane? Domin tattauna wannan maudu'in muna tare da shi Malam Shu'aibu a nan cikin studio, sannan kuma insha Allah za mu kasance da Malam Muhammad Awwal Gusau, a kwamishinan ma'aikatar alhazai ta jihar Zamfara, ta wayar tarfo idan mun same shi zuwa an jima kaɗan insha Allahu za ku ji shi ma ta bakinsa. Amma zan zo studio mu fara da shi Malam Awwal. Salamu alaikum Malam Shu'aibu. Salamu alaikum Malam Abdulrazak, barka dai.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai. Da farko ya kamata in bayyana wa masu kallo cewa Malam shine shugaban kamfanin Alfalah lil Hajji wal Umra, watan kamfanin Alfalah da yake jigilar alhazai a kan zuwa aikin hajji da kuma umara a jamhuriyar Nijar, wanda kamfanin yana da babban reshe a garin Damagaram, haka kuma yana da wasu rassa a cikin jamhuriyar Nijar, musamman garin Yamai. Kun ji matsayin malam da kuma alaƙa shi da wannan maudu'i. To akramakallahu, a matsayinka na shugaban kamfanin jigilar alhazai, sannan kuma wani mutum da ya riƙa mu'amala da ma'aikatar da ta shafi aikin hajji kafin ma a kai ga yin kamfanin, zan so in ɗan ji a baya, a shekarun baya misali, menene alakan malam da jigilan alhazai zuwa Saudiya har hakan ya kai shi ga yin kamfani, har hakan ya kai yana ganin cewa akalla shi dai za a iya ɗan sauwaƙa wa mutane wani abu?
Eh, kware. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Alhamdulillah, Sheikh Umar, Allah saka ma da alkhairi.
Amin.
Za mu yi kawo bayani iya abin da za mu iya, amma jigilar alhazai ta yi ƙarfin mai kamfani a Nijar. Saboda akwai manya waɗanda suke ta dole in ana so a samu wasu labaru sai da su.
Na'am.
Insha Allah.
Malam, cikin abin da ya sauka ne ku ba mu.
Eh, kware kware. Wato tun alif da ɗari dubu shekara ta 1995 nike kan wannan hanya. Haji ta farko da muka shiga wannan hanya, alhamdulillahi rabbil alamin. A lokacin nan mun ta yi haji, mun dawo, mun je mun dawo, sai kasance muna kula da tau'iya ce, karantar da alhazai akan hanya. Karantar da su aikin yanda ake aikin haji.
Tun daga dai isan su nan ne harami, nan kaza za ku yi.
Karatu yanda in an zo guri kaza kaza ake, in an zo guri kaza kaza ake, ga guri na shari'a inda ta ce a ziyarta, kuma an zo ga abin da ake.
Na'am.
Yau da gobe har wasu masu kamfanin suka ga lalle lalle aikinmu ya yi daidai, kuma sun yaba da aikinmu.
Na'am.
Babban abu dai lokacin da muka samu kabul, muka samu jami'a Madina ta ɗauke mu karatu.
Karatu, na'am.
Sai kasance duk ɗaliban jami'a in lokacin aikin hajji ya zo, su suke kasawa su bi kowace agence, wakala, kamfani a Niger. Za mu ga bayanin yadda aikin hajji ya sha bambam a Niger da Najeriya.
Na'am.
Saboda aikin hajji a Niger a hannun 'yan kasuwa yake.
Kaɗai, babu gwamnati kenan.
Gwamnati tana da musharaka, amma nau'in ma ba
kamar ita Najeriya ta ƙirƙiri hukuma da ake kiranta hukumar kula da walwalar jin daɗin alhazai.
Akwai ta a Niger.
Na'am.
To amma siffa ba ɗaya bace.
Na'am. Kowa
siffa ba ɗaya bace. Kowa tsarin daban-daban yake. Kuma shi aikin hajji a Najeriya kamar a hannun gwamnati yake. Shekarun da suka wuce har gwamnati tana ba da tallafi da sauransu, banda bana da mashakil ɗin wannan suka zo, Allah kawo sauƙin su ba.
sosai Na'am, ƙwarai da gaske.
To ka gani mu a Niger lokacin da muka shiga muna ɗalibci a Madina a kulliya, kuma ya kasance duk alhazan suka zo na kowace kamfani mu muke kasawa mu bi su da karantaswa.
Na'am. Maimakon sai kamfanin ya ɗauko malamai daga gida ya musu wata ɗawainiyar, to nan ku kun hutar da su.
Akwai wanda ake ɗaukowai, kuma mu ma muna da nizam ƙin mu khasa na ittihad, haɗin kan ɗaliban Saudiya.
Wanda suke Makka da Madina, muna da tsarin kanmu wanda kai je ka wannan kamfani, kai je ka wannan kamfani, wa'azi kawai a karantar da alhazai tun daga Makka har Madina. Tun daga Madina har zuwa Makka.
Maimakon irin na Najeriya, in na fahimta, su kamar jiha ce, a kowace jiha akwai irin wannan hukumar.
Aiwa, Shine bayanin da za mu zo a kan shi.
Maimakon a ce ku je ɗalibai kaza, ku je wajen alhazan jiha kaza, ku dan wayar musu da kai akan aikin hajji, to ku kukan bi kamfanonuwan ne.
Mu gaba ɗaya aikin hajjin an zo Nijar ce. Nijar tsarin ta yadda yake, ta ba da damar duk ɗan ƙasa ya ajiye takardu, ya biya haƙƙin gwamnati, za a ba shi izini ya buɗe kamfani na aikin hajji akan wasu dokoki taban wanda ba zai taka shari'a ba ta ƙasa. In ya buɗe kamfani kuma zai iya da dama duk ƙasa ko ina ya nemi mutane
da zai kai su wannan aikin hajji.
Kamfani, mutanen da suka ga aikin shi yayi kyau, suka yarda da shi, gurin shi za su zo a duka cikin ƙasar Nijar. Ba kamar ba jiha ba A'a, ba zancen jiha bane.
A ce sai ka je jihar ka, ƙaramar hukumar ka.
A ba wannan bane.
Na'am.
Mu ba mu da wannan a Nijar.
To malam, mu ɗauka wannan Annabi Ibrahim alaihi salam addu'a cewa Allah ya sa zakatan mutane suna soyuwa da wannan waje.
Alayhi salatu wassalam. Ne. Allah.
Bayan kun tahi so ɗaya, so biyu karatu, ko ku can kun kunya mutane wa'azi. Me ya ja hankalinka haka fara tunanin ka buɗe kamfanin jigilan alhazai, wanda shi a cikin sunan kamfanin naka ma akwai domin jigilan masu tahiya aikin hajji da umara?
Hajji da umara.
Me ya ja hankalinka kan wannan, malam?
To, magana ce wadda ka san duk ɗan adam yana da guri a zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ganin cewa yadda ake taimaka ma alhazai, wallahi mutum bai iya sanin wa'azi yana daɗi sai lokacin da aka gama shi da alhajin da bai iya ba arwallah, alhajin da bai iya cewa ba la ilaha illallah, alhajin kuma wannan ɓangaren karatu kenan. Ɓangaren wani daga ƙauyen garinsu za a ɗauko shi tsimak sai Madina. Ya kake tasawurin wannan abu?
Shi bai ma san wani abu da ake cewa miƙati ba, bai san Auto lalle.
Babban garin ƙasarsu bai san shi ba. Ya kake ganin irin wannan abu? Dan su masu tahiyar da alhazai ɓangare biyu ne. Akwai wanda ake cewa murshid, guide, kuma da kwai encadreur. Encadreur shine mai karantaswa, guide shine madugu wanda ya san hanya. To duka aikin aka samu mutum guda ya gama biyu, an yi san shi a kamfani. Akwai mai karantaswa, shi kawai malami ne, ya karanta su kaza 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 kaza, kuma akwai madugu wanda ya san ko ina, ya karantas kuma ya kai ka gurin.
Shi zai kai ka wajen da za ka yi aikin.
To yau da gobe, alhamdulillah, kamun mu yi da karatu muka samu alaka da wani kamfani, muka kulla da su. In muka zo akan sharaɗin ni ko da yaushe in tahi in yi sallah. Sharaɗin wannan.
Za ka kai aikin hajji ɗaya.
bas Ni su kuma ni kuma ɓangare na abin da zan ba da in karantar da alhazai kuma in kai su ko ina.
Na'am, na fahimta.
Muka yi akan ittifaƙin wannan. Kenan su su kai ni sun biya, ni in kula da alhazai in karantar da su.
Ka biya kai ma.
Na idasa. A haka muka taho, bancin mun ida karatu mu komo gida, muna tahiya muna zuwa, muna tahiya muna zuwa, har yanayi na rayuwa yasa na yi tsinkaye na ga lalle ya kamata ni ma in buɗe kamfani na. To Allah da ikon shi kuma na buɗe kamfani na, alhamdulillah yana tahiya yanda ya kamata.
To malam, a nan tambayar da za mu yi mai matuƙar muhimmanci, duk lokacin da aka ce an samu hauhawar farashi akan abin da ya shafi kuɗin kujera aikin hajji, babban abin da mai tafiya aikin hajji ko maniyaci namu na ƙasa zai duba cewa kamfanonuwan nan suke shiga da fita wajen mu samu wannan tsadar rayuwa. Wasu kuma su ce a'a, su kansu da Allah kamfanonuwan nan ta sama ne abin yake zuwa musu.
Ai ta tambaya ana cece ku ce.
Wasu kuma su ce kai da la'alla shi abin yana da alaƙa da ita ƙasar da ake tafiya a aikin hajjin ma da kanta. To amma anan malam, kai a ganin ka menene yake kawo wannan hauhawar farashi na kujera? Maimakon la'alla bara tana jika kaza ta koma jika dubu kaza da sauransu, me yake kawo wannan abu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ji daɗin wannan tambayar, Malam Umar, kuma ba a gani na bane, a ganin kowa ne, wanda wannan tambayar da horin goro ma sai in baka shi.
A to wannan ma koyi malam, nagode.
Tambaya ce mai mahimmancin gaskiya, Sheikh Umar.
Kayan niyya mai kyau.
Bangare uku suke sa ƙarin kuɗin hajji, wanda kowane ɓangare yana da mas'uliyar shi, kuma yana da yanda zai ya rage ko ya ƙara. Sai ɓangaren nan guda uku sun haɗu, kuɗi zai ragu ko ya ƙaru. Na farko ita ce ƙasar Saudiya, Mamlakar Arabiya, ita da ake zuwa gurin nata. Nan da shekara 3 zuwa 4 ana tahiya raji rajiwa.
Wanda suka wuce, shekara 3 da suka wuce.
Eh, sai aka ƙaro kuɗi. Mun zo kama gidaje, sai aka ce ai Saudiya ta ƙara kuɗi 500 riyal, riyal 500 za a ƙara shi akan duk wanda ya zo kama wakala, duk agents da ta zo kama gidaje. Bana hallau Saudiya ta ƙara kuɗi riyal 500 kuɗin hemomi a Arfa.
Kuɗin AC.
Ɗan tentin nan dai da ake kafawa kuma bai wuce kwana
Kuma wai AC. Dan wannan AC ba wai za a sa AC climatizer.
Na gane air condition.
A wuni ɗaya, wuni ɗaya daga lokacin da kuka shiga zuwa faɗuwar rana shikenan riyal 500.
Faɗuwar rana ƙwarai.
Kaga wannan ƙari misali ne muka ɗauka na ɓangaren Saudiya, ya zama riyal 1000.
Ƙwarai.
Riyal 1000 in ka lissafa ta kusan dala nawa ta Amurka, kamar kusan dala 300.
Ƙwarai za ta kai.
Kusan dala 300.
Kawo mata ɗan haura in aka yi sai wannan ɗan canji misali.
To in wannan ƙari ya zo a jine na Sudan ya kai jine kusan 6,000 fa.
6,000 zai kai 6,000 ƙwarai. Tunda duk wajen 1,000 yana iya.
To ka gani? To a 'yan shekaru wannan Saudiya ce ta ƙara ma kanta, ta ƙara ma alhazai.
To wannan mun ji fuska ɗaya. To ashe a nan dole su kansu kamfanoni ko hukumomi su ma su san yadda za su biya wannan kuɗin.
Aiwa. Dole ne.
To ka ce mana uku ne, yanzu mun ji guda. Su waye na biyu da na uku?
Na guda. Banda shi akwai wasu abubuwa na Saudiya hailo, wannan misali ne na ba da guda.
Wajen masauki da kuma
A masauki ai wannan ɓangaren mu ne mu masu kamfani.
To lalle na fahimta.
Bangaren masu kamfani akwai, shine ɓangare na biyu.
Na'am.
Masu kamfani, masu agents. Mutumin da yake zuwa ya kama gidaje a kusan, misali in ka fito daga Makka ka biyo share babba da wadda ake alhazanmu duka mafiya suke sabka wajen Masjid Bilal, masjid a Makka, wajen Masjid Bin Laden.
Na'am. Na'am.
Kamar bai kai ba kilo guda tsakanin shi da harami.
Daga harami da hotel hotel ɗin da ake kama.
A wannan unguwar da yawa suna kama gidaje. Wasu kuma sai sun tsallaka kuburi su kama gidaje. Wasu sai sun je Muhatta mata ne kusan kilo 2 su kama gidaje.
Okay.
Wasu sai sun je Aziziya su kama gidaje. To dan Allah Umar, da wanda ya kama gida a nan da wanda ya kama gida a nan, kuɗin su yayi ɗaya?
Na'am malam. A'a. Ai shi wanda ya kama a kusan nan malam, inda ka sha Masjidin Bin Laden, zai iya zuwa sallar jam'i guda biyar duka, kai zai ma bai da matsala kamar ga shiga harami ko wanda yake can nesa kuma watakila sai an yi da kira so.
Eh. To kaga kuɗin su bai zawa ɗaya. Akwai inda wani lokaci, ko da yake yanzu mutane sun gano busu zuwa unguwa ana ce mata Aziziya, wanda duk tahiya guda sai ka biya riyal 15, tahiya guda baka samun mota ma ta kawo ka.
Da kyar. Okay, an bi arha wajen zama amma kuma kayan ka iso harami kai ibada hankali ya tashi.
Arha. Eh, akwai wahala bayyaiwa. Kaga ɓangare guda ɓangaren kamfani kenan.
Kamfani, na'am.
Ya dace daga kamfani zuwa kamfani. Kuma wani kamfanin kai dan uwan mai kamfanin ne da sauransu wanda bai wuci ba in yana da ya biya maka. Dole zaka ga ya maka rahusa yanda ya kamata, ya ma rage iya yanda zai iya.
Ƙwarai.
Kuma da irin akwai abubuwan yanzu mun yi zance da fari na ankadar masu kula da aiki.
Na'am.
A can in aka zo Makka akwai ma'aikata da muke ɗauka.
Na'am.
Sai an biya su, sai an musu bitaka, duk mutum guda bitaka riyal 300 ID card.
Za a mai ID card.
Sannan kuma a mushi in mun ida dole sai an sallame shi.
Kamar su askar wannan jami'an tsaro ne ko kuma dai taya ku sai sun taya ku aiki saboda yawan.
'Yan Makka ne, ba jami'an su ba su gamu su da kawai 'yan agaji ne.
Na'am.
A gari mutanenmu ne mazamna Makka, 'yan gari ne, su za mu ɗauke su su zo su kama ma an kadar wanda muka tai da su. A lokacin da ba a yi ba hanya, ka san yanzu Mina an gyara ta, an yi taraddudiyya, in hanya ɗaya ce aka yi sak, in ka ga ba hanya, in ka kana tahiya ka tsauko daga Muzdalifa kai kana tahiya ba a cikin baƙaƙe ba kake, to ka ɓace.
Za ka. To.
In ka ganka a cikin jajaye ba hanyar ku bace. Sun yi tsari wanda ya kamata malam, taraddudiyya ake ce mata.
Na'am. Lalle ba. Alhazan Afirka suna gehen nan, alhazan Asiya suna wannan gehen.
Eh, wanda ko ɓacewa kai in ka bi hanyar tar za ta kaka unguwar ku hemomin ku.
Na'am.
To da ka ganka ba a ciki ba to ka ɓace.
Sai ka duba ina masu kalanka suke ka tsallaka.
Eh, wannan ba daidai ba ne. To a da kamun a yi wannan, mutanenmu da in an ɗauka zaka ga drapo ne ake ɗaga na ƙasa, tutar ƙasa.
Na'am. Eh, ƙwarai.
Zaka ga ankadar mai tahiya ya ɗaga tuta iya tahiya da kusan mutum 40 ko 50 a bayan shi, amma ya ɓace.
A bayan shi, eh. A shi jagoran na gan shi ɓace.
Ya ɓace, su duka bin shi suke kuma.
To
To kaga wannan abun ai rikici ne.
eh, amma in kuka ɗauki wanda shi haifaffen garin ne ko ya san ƙasar da yawa, abin sai ya zo da sauƙi.
Sai mu ɗauki 'yan gari. Aiwa Allah ya fita alaik. Sai kaga abun ya zo da sauƙi duka ana ta tahiya ana babu ɓacewa da yawa babu wahala. Kenan akwai wannan. Na ce maka akwai gidaje, akwai ɗaukan ankadar, akwai kuɗaɗe na makatib, akwai abubuwan da kafin labaru muke ta duniya wanda baiwa an faɗe su ba.
Biyu. Ba za a faɗe su ba, haka ne malam, ƙwarai da gaske.
To duka wannan yana sharakawa gurin kamfani shi ma kuɗin shekaru.
Ya ƙaru.
Ɓangare na biyu kenan.
To malam sai ɓangare na uku in yana haɗuwa amma shi ma.
Iya faɗuwa insha Allah.
Na'am.
Ɓangare na uku shine hukumar ƙasa ta mu ta Nijar. Kamun yanzu da yanzu alhamdulillah mun samu Amir Alhaji, Allah saka mai da alkhairi.
Amin.
Hatta da wannan kuɗin da na gaya maka na hemomin Arfa da aka bashi takarun da ya je maka. Caye shi wani ba zai sa hannu ba sai ya koma gida ya tambayi masu kamfuna
In sun yadda.
Muka zo muka yi taro muka ce ba mu yarda ba.
Mm.
Amma da ƙarshen ta dole a sa. Me yasa? Saboda abu ne Saudi
Ba ƙasa ɗaya a cikin ƙasa 110 da suke zuwa aikin hajji, don ƙasa ɗaya ta ce bata yadda ba, zai yi wa a fasa yi.
to Saudiya ce ta sa abin ta babu yanda za a yi. To ka gani shi yana kula, ana zamne da shi kuma yana mu shawara.
Mm. Ko zai zamanto wani lokaci idan ka kafa kamfani a ƙasa, ko da kuwa kamfanin nan naka bai wuce iya sharan gitur titi ɗaya yake yi ba, za ka riƙa biyan gwamnati wani haraji saboda ita ma tana la'alla tana baka tsaro, tana taimakawa kaza, la'alla zai zama irin wa'annan kansu suna ƙara ma kamfani.
Wani haraji. Shi ne bayanin da nake so in maka.
Na'am.
Ɓangare ne na uku ai gwamnati. Kamun mu zo yau shekaru 2-3 da suka wuce, a hukumar duk hajin Nijar, ko in ka ɗauko kamfani, in ka ɗauko mutum 100, 200, akan kowane Alhaji sai ka ba hukumar Nijar jika 25 akan kowane Alhaji zaka biya.
Eh, ɓangare na uku. Mm. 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 Shine harajin da kamfanin ka zai biya mai. Mm.
Shine dalilin kuɗin wannan za a gangama a yi commission, kwamiti wanda zai bi ku, zai kula da lahiyar ku, a ɗauki likitoci, a ɗauki masu kula da gidaje, a ɗauki dan dai kal a kawo rikici.
Na'am. Mm. Ƙwarai. Mm.
Kasan duk an ce taron jama'a, hatta da rabon hemomi sai a samu rikici.
Mm. Wata na'am. Eh, ƙwarai. Ana iya ma haɗa da wasu da suke da alaƙa da tsaro daga ƙasar ku misali, ko suke da ilimin tsaro yanda za su kula da jagorancin jama'a.
Aiwa, to kwamitin wannan na gwamnati da duka wannan kuɗin zai bi ku ya tsare komi da komi, ya sa ido, ya daidaita komi da komi, kuma ya kassama komi da komi.
Mm. Mm. Ya rarraba komai yanda ya kamata.
Har yanzu da aka zo aka yi majalisa mai zaman kanta, aka yi Amirul Hajj, kenan an ciro shi daga ƙalƙashin minista na cikin gida, an mai zaman kanshi, an maida shi ƙalƙashin prime minister.
Mm. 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 Yalle. Yanzu kamar ma'aikata ce ma dai ta kula da aikin hajji.
Yanzu mai zaman kanshi ne, kamar matsayin minista yake da kanshi.
Alhamdulillah.
Aka yi Amirul Hajj.
Ci gaba ne mai yawa wannan.
Ci gaba ne, an samu ci gaba yadda ya kamata.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To a wannan ne yanzu duk wasu abubuwa sun gyaru, alhamdulillah rabbil alamin.
Sannan su ma shi ma kanshi yanzu idan ya ji shi kanshi mai matsayi ne a ƙasar, yana iya tahiya ya fafata da kowace hukuma don nemo mai 'yan ƙasar shi 'yanci da kuma sauƙi.
Yawwa, su suke kula kaga da jirage zarga-zarga.
Mm.
Ita yanzu gwamnati me take yi a Nijar?
Na'am.
Za ta ɗauki nauyin jirage zuwa da zawwa. Ku kamfuna kuɗi za ku zuba mata, ta ba ku lokaci ku yi sajjala duka alhazanku.
To. Mm.
Kuɗin kaza kaza ne, kuɗin jirgi kaza ne, kuma ita ba ta ɗaukan jirgi guda haka.
Mm. Mm.
A'a, sai a art za a yi kamfanin jirage.
Kamfanin za ta yi magana da shi ya kawo jiragen shi. Ok, ba ma kamfani ɗaya ba.
Kamfani ɗaya, biyu, uku, ta tattauna ta gani wanne ya kamata ta ɗaukan.
Na'am.
Ai ita tana nan kamar garan ce mai tsare ma 'yan ƙasa 'yanci ne. A yau an kai hatta da kuɗin hajjin ita zata faɗi.
Mm. Eh, ƙwarai tabbas. Kaji an ce gwamnati eh
Kenan babu zancen irin na daƙin wancan wanda kowa ya zaɓi kuɗin shi, na ɗau gida kusa kaza da haibi.
a ce ni mai kamfani kaza. Mm.
A'a, yanzu kuɗi ɗaya ne hukuma za ta tsaya ta daidaita da minista na zarga-zarga da minista na
Na'am. Sufuri da wane, na'am.
duka da shi shugaban namu Amirul Hajji ɗin da kamfanin nashi, gurin nashi, ma'aikatar tashi, a gama a tattauna a tsara kuɗin haji na wannan shekarar.
Mm. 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 Na'am. To yanzu malam mun ji inda matsaloli suke. Za mu dawo warware su, amma kuma bakon namu na kan waya insha Allah mun same shi.
Masha Allah, tabarakallah.
Bari mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna ta ƙoƙarin dai haɗa mu da shi, amma kamar akwai tutsin layi. Idan suka haɗa mu da shi za mu ci gaba da tattaunawa shi ma da shi, amma ina jin za mu tafi hutun rabin lokaci. Kana in muka dawo sai mu fara da shi tun daga farko. Sannan a hutun rabin lokaci malam za mu matsa wajen ka sai mun ji shawarwari da kuma hanyoyin da za a bi wa in kana jigajigai ne suka ɗaga abin.
Insha Allah. Allah ya fasa insha Allah.
Masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokacin nan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.